Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Abulle Jikar Goggoji. Abulle na barin gurin, Daddy ya kalli Faiz cikin kamilalliyar muryarsa ya ce, "Son, ka daina takurawa mamana don Allah. An samu yanzu ta bar kukan a kai ta gurin Goggoji. Idan ka ci gaba da takura ta, za ta iya ƙin zama fa." "Okay Daddy, insha Allah za a gyara." Kafin wani ya sake yin magana, Mom ta ji cikinta ya murɗa. Cikin sauri ta tashi ta shiga ɗakinta. Mom ba ta fi minti 3 da tashi ba, Afnan ma ta tashi har da ɗan gudunta. Akan idanun Abulle, Afnan ke zaryar shiga ban ɗaki. Duk ta jigata cikin ƙanƙanin lokaci. Shi kuwa Faiz ɓangarensa ya koma bayan sun ƙarasa cin abincin shi da Daddy. Kwanciya ya yi akan makeken gadonsa. Kasancewar yau Asabar baya zuwa kamfani. Har ya fara bacci kamar a mafarki cikinsa ya murɗa. Da ɗan sassarfa ya ƙarasa ban ɗakin. Ya jima sosai kafin ya fito yana sauke ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin zama akan sofa ya ji sabon buƙatar banɗaki. Cikin ƙasa da awa ɗaya ya gama jigata. Gudawa yake yi wanda ya wuce misali. Idan ya shiga banɗaki baya yin cikakkun mintuna 5 bai sake shiga ba. Tun yana ɗaukar abin da wasa har ta kai ya fita hayyacinsa. "Oh my goodness, me yake damuna ne haka?" Yayi maganar yana yamutsa kyakkyawar fuskarsa. A ɗaya ɓangaren ma Mom da Afnan sun koma tamkar waɗanda suka yi jinyar shekara, musamman Afnan da ba wani jikin kirki gare ta ba. Ita kanta Abulle tun tana dariya sai da Afnan ta dawo ba ta tausayi. Ɗakin Mom ta je da niyyar ta gaya mata Afnan ba ta jin daɗi. To sai dai me? A kwance ta samu Mom ɗin a ƙasan ɗakinta. Numfashi ma da ƙyar take jansa. "Mamma, ba ki da lafiya ne?" Ta yi maganar tana leƙa fuskar Mom. Ganin ba ta da niyyar yin shiru ne, cikin ƙarfin hali Mom ta ce, "Je ki kira min yayanku." "To," ta amsa jikinta a sanyaye. Kamar wata munafuka ta buɗe ƙofar falon Faiz kanta tsaye. Ganin baya falon sai ta shige ciki tana ‘yan kalle-kallenta. Tuna halin da ta bar Mom ya saka cikin ɗan sauri ta haura sama, nan ma dai baya nan. Gabanta na faɗuwa ta buɗe ƙofar ɗakinsa. Kwance ta same shi akan sofa daga shi sai gajeren wando. "Hamma Fa'iza, Mamma tana kiranka." Ta yi maganar tana kallon yadda gudawar rana ɗaya ta mayar da shi. Ya buɗe baki zai yi magana kenan ya ji wata sabuwar gudawar. Cikin sauri har da ɗan gudunsa ya shige ban ɗaki. Kallonsa Abulle ta yi har ya shige ciki. Cikin ƙasa da murya ta ce, "A radi kaɗan ka gani. Dan he na rama dukkan abin da kai min, ai ina lissafi." Ta ƙare maganar tana sakin dariya. Bata ankara ba ya fito. Cikin rashin sa'a ya ganta tana dariya. Yanzu kam ya gano bakin zaren. Amma a halin da yake ciki ba zai iya yin komai ba. Zai bar ta ne har sai ya samu lafiya. Yana ƙoƙarin zama cikinsa ya sake murɗawa. Don haka bai zauna ba ya sake komawa ban ɗaki. Sai da ya yi kusan zuwa biyar kafin ya samu ya zauna, don ya kasa kwanciya. Duk yawon zaryar da Faiz ke yi a ban ɗaki, Abulle tana kallonsa. Ko kaɗan bai bata tausayi ba, sai ma dariya da take yi a ɓoye. Abin da bata sani ba shine yana ankare da ita. A halin da yake ciki yanzu magana wahala take masa. "Hamma Fa'iza, Mamma tana kiran kafa." Ta sake magana tana kallon Faiz da ke ƙoƙarin shiga ban ɗaki. Ko inda take bai kalla ba, dan a yanda yake ji, idan ya ƙara saƙon ɗaya zawayin da yake ƙoƙarin riƙewa zai iya zubo masa. Tun yana shiga da ƙarfinsa, har ta kai ga ya fara shiga da rarrafe. Aiko jikar Goggoji aikin yi ya samu. Tsabar dariya sai ta rusuna. Bata yi tunanin matakin da zai ɗauka idan ya samu lafiya ba. Tsabar farin ciki manta aikin da Mum ta yi mata ta yi. Ganin ya kwanta a ƙasan ɗaki ta ce, "Hamma Fa'iza, ka je ka yi wanka mana, a da duk warin kashi kake yi." Ta ƙare maganar tana ƙoƙarin danne dariyar da ke cinta. Kallo ɗaya za ka yi wa Fa'iz tausayinsa ya kama ka. Amma da yake Abulle bata sauke kayanta gaban Allah ba, ko kaɗan bata ji tausayinsa ba. Sai ma tunanin abin da za ta yi masa ta rama zagin da ya mata ɗazu a falon Mom take yi. Daddy yana fita daga falon Mom ɓangarensa ya koma da niyyar ɗaukar wasu documents. To sai dai me? Yana ƙoƙarin fitowa ya cikinsa na murɗa masa. Haka ya dinga zaryar shiga ban ɗaki tamkar mai sabon jego. Cikin ƙanƙanin lokaci shi ma Dad ya fita a hayyacinsa. Abulle sai ta gama yi wa Faiz dariya sannan ta fito daga ɗakin. Tana ƙoƙarin barin part ɗin sai ga Taufik. Da mamaki ya bi ta da kallo ganin ta fito daga ɓangarensa. Tunanin wace ce ya shiga yi. Ganin ba wanda zai amsa masa ya shiga ɓangaren bakinsa ɗauke da sallama. Kai tsaye ɗakin Faiz ya shiga. Cikin sauri ya ƙarasa shiga, hango shi ya yi kwanci a ƙasa. Ya san Faiz sosai da ƙyanƙyami, dukkan abin da zai saka ya kwanta a ƙasa to ba ƙarami ba ne. Yana ƙoƙarin magana Faiz ya tashi da rarrafe yake ƙoƙarin shiga ban ɗaki. Taimaka masa Taufik ya yi shigar da shi. Cikin gaggawa ya kira family doctor ɗinsu. Mom ganin sai galabaita take yi Abulle bata dawo ba. Ta daure ta ɗauko wayarta.
Doctor ta kira ta gaya masa ya zo ya duba ta ita da Afnan, don tana jiyo kukan Afnan daga ɗakinta. Mamaki ne ya kama doctor, don yana gama waya da Daddy Taufik ya kira shi. Yanzu kuma ga kiran mom, kuma duk akan abu ɗaya ne, wai gudawa. Kau da mamakin yayi, cikin ƙanƙanin lokaci ya zo gidan. Part ɗin mom ya fara shiga, don ya san ko yaya ne sun fi su Daddy jigata kasancewar su mata ne, musamman mom da ta ɗan manyanta. Zaune ya samu Abulle tana cin apple, TV a kunne tana kallo, sai faman kaɗa kai take yi tamkar ƙadangarwa. "'Yan mata, ina Hajiya da Afnan?" Nan take ta washe baki jin ya ce mata 'yan mata. Jagora ta yi masa ɗakin mom. Bayan ta je ta sanar da ita ga wani mai kyawu yana neman ta. Gane doctor ne ya sa mom ta ce ta je ta ce ya shigo. Taimakon gaggawa ya ba wa su mom. Kafin ya shiga ɓangaren Daddy shi ma ya duba shi. Sannan ya yi masa allurar bacci don ya samu wadataccen hutu. Ɓangaren Fa'iz ya shiga wanda ya gama jigata. Shi kansa Taufik da ba shi yake yin kashin ba sai da ya gaji da zare shiga ban ɗaki. Taimakon gaggawa ya shiga bashi. Ganin yadda jikinsa ya yi weak sosai ya saka ya ƙara masa ruwa. Taufik bai bar gidan ba sai da jikin Fa'iz ya yi sauƙi sosai. Bayan kwanaki 2 su Daddy sun samu sauƙi alhamdulillah. Kuma babu wanda ya gane Abulla ce ta saka musu maganin gudawa. Fa'iz kuma jira yake yi ya sake samun sauƙi ya ɗauki mataki a kanta. A ɗaya ɓangaren kuma, Abulle tunanin abin da za ta sake yi masa take yi. Yau ta kama Talata. Tun jiya Litinin Abulle ta fara zuwa makaranta. "Zainab, ki fito kar mu yi latti." Afnan ta yi maganar tana ƙoƙarin shiga mota. Turo baki Abulle ta yi. Maimakon ta yi sauri sai kawai ta rinƙa lanƙwasa jiki wai ala dole ga 'yan mata. Tun jiya da ta fara saka kayan makaranta take jin kamar ba ita ba. Yanda take tafiya sai ta yi tamkar wata agwagwa. "Boss, wace ce wannan?" Taufik ya yi maganar yana kallon Abulle da ke tafiya har wani lanƙwasa hannu take yi tamkar kuturwa. Idonsa da ke kan wayarsa ya ɗago. Nan take ya sake ɗaure fuska. Tuna irin ƙasƙancin da ta yi masa. Wai kamar shi yarinyar nan za ta sanya wa maganin gudawa shi da iyayensa. Ganin tana ƙoƙarin shiga motar ne ya kira Afnan cikin dakakkiyar muryarsa. Da yake ba su da tazara daga inda yake. "Gani yaya, kira min yarinyar can." Tunda Afnan ta sanar mata kiran da Faiz ke yi mata, ƙirjinta ya shiga dukan tara tara. Da yake ita ma cikakkiyar 'yar hauce, sai kawai ta dake ta ƙarasa inda suke tsaye. Cewa Afnan ya yi ta tafi shi zai kai Abulle. Bata kawo komai a ranta ba ta shiga mota. Babu driver ya ja suka bar Abulle a wurin. "Hamma Fa'iza, mu tafi kar na yi latti mana." Abulle ta yi maganar tana yamutsa kyakkyawar fuskarta. Tunda ta fara magana Taufik ya shiga dariya cikin sigar tsokana ya ce, "Hamma Fa'iza, za mu yi lattis." Tsabar ɓacin rai Fa'iz bai ce komai ba. Da yake ya san abin da ya tanadar mata. Shi da kansa ya buɗe mata mota ta shiga tana rangwaɗa wai ita ga 'yar gayo. Taufik da ke dariya har lokacin ya shiga kujerar mai zaman banza. A maimakon ya kama hanyar makarantar sai kawai ya yi kan titi. Ganin sun yi nisa, Abulle ta ce, "Hamma Fa'iza, Aradu ba nan ne hanya ba. Ai jiya da mamma da Daddy suka kai ni babu nisa." Tsabar dariya Taufik sai da ya buge kansa da gaban motar. A fusace Fa'iz ya faka motar a tsakiyar hanya. Cikin hassala ya ce, "Fitar min a mota." Ya yi maganar yana huci tamkar ya haɗiyi kunama. "I'm sorry, please." Taufik ya faɗa yana ƙoƙarin danne dariyar da ke cinsa. Ba tare da ya ce komai ba, ya tashi motar da wani irin azababben gudu. Bai zarce ko ina ba sai gidan zoo. "Fito," ya yi maganar yana gyara tsayuwarsa. Cikin mamaki Taufik ke kallon Fa'iz, ganin inda ya kawo su. Danne mamakinsa ya yi bai ce komai ba. Ya dai tsaya ya ga me za su yi a gidan zoo ɗin. Wani ma'aikaci ne ya zo suka yi magana da Fa'iz. Nuna masa Abulle ya yi da ta saki baki da hanci tana kallon gurin. Zaro idanu Taufik ya yi jin abin da Fa'iz ya ce. Yana ƙoƙarin magana wata mata ta zo ta kama hannun Abulle. Ita duk a tunaninta yawon buɗe idanu Hamma Fa'iza ya kawo ta. Dan maganar da suka yi da Ingilishi suke yi. Tafiya mai ɗan nisa wannan matar ta yi da Abulle kafin su fara ganin namun daji. Abulle da ke aikin washe baki don ita a ganinta yawon ganin gari Hamma Fa'iza ya kawo ta. Har ta fara tunanin bata kyauta masa ba da ta sanya masa maganin gudawa. Ashe ashe ita ce bata fahimce shi ba. To sai dai me? Kukan zaki ne ya dawo da ita tunanin da ta tafi. A can ɗakin gari kuwa tunda Dada ya sanarwa da Goggoji Fa'iz ya tafi da Abulle, suka yi hannun riga da kwanciyar hankali. Don Goggoji tamkar mai taɓin ƙwaƙwalwa ta dawo musu. Har ta kai ga Dada baya bari su haɗu. Idan ya yi sallar asubahi baya dawowa gidan, daga can yake tafiya kiwo. Duk da ba shi ke yin kiwon ba, amma kan azabar Goggoji ya karɓi wasu daga cikin shanayen yana tafiya da su, kuma baya dawowa sai gurin magariba. Idan ya dawo baya shiga gidan sai bayan sallar isha'i. Lokacin Goggoji ta jima da yin bacci.
Bayan ta sauke wa Hansai masifa da ta gane, sai ta nuna masa duk wanda ya haife ka ya fi ka dabara. Da rana ta kwanta ta yi bacci, da dare kuma ta ƙi yin bacci. Tana jiran lokacin da zai shigo. Idan ta fito ta dinga tijara kenan, har da cewa idan bai kai ta ta dawo da abullanta ba, bata yafe masa ba nonon da ya sha. Kuma shi ma Mamman ɗin sai ta saka 'yan sanda sun kama Fa'iz ɗin tunda ya zama ɗan kidimashin. Babu yacce da ya iya. Washe gari tunda uwar Safiya Goggoji ta tasa shi a gaba suka kama hanyar Kebbi. A ɓangaren su Fa'iz kuwa, wani irin fito da ido Abulla ta yi, lokaci ɗaya cikin ta ya ɗori ruwa. Bata ankara ba matar da suka shiga tare ta fita ta kulle ta a cikin dabbobin. Nan take ta fashe da kuka tana kiran, "Wayyo Allah Goggoji ta, na bani. Shikenan zan mutu in barki." Gurnanin zaki ne ya dakatar da kukanta. Gabanta na dukan tara tara, ta waiga inda take jin kukan zakin. Wasu kosassun zakuna ne har guda biyu suka sanya ta a tsakiya. Kowanne na duba inda zai fara yaga a jikinta. Wani mugun yawo Abulla ta haɗiye, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Su ko wa'innan zakuna sai da suka gama zagaye ta kafin ɗayan ya fara tunkarar inda take. Sai a sannan ne Allah ya bata ikon aran na kare. Su ko zakuna suka ce, "Mai raba mu da ke sai Allah." Nan take aka shiga tsere tsakanin Abulla da zakuna. Saura kaɗan ɗaya zakin ya kama ta, ta shiga wata 'yar ƙofa da ta gani. Har tana jin daɗi ta tsira. Sai ta dinga jin kukan wani abu. Cikin razana ta juya inda take jin kukan. Birarruka ne aƙalla za su kai 10 ko mafi. Kowanne ya zuba mata idanu. Ai nan take cikin Abulle ya ɗauki ƙara. Hi kenan tawa ta ƙare, na mutu na lalace. Ɗan litina bai min ciki ba, zan yi cikin biri. Hi kenan mutuwa zan yi, kowa ya haifi mutum, ni kuma ɗan biri zan haifa. Ta yi maganar tana sakin kuka iya ƙarfinta. Musamman da ta tuna maganar Goggoji da ta ce mata biri na yi wa mata fyaɗe idan ya gansa a cikin daji. Sautin kukanta ta ƙara cikin dasasshiyar murya ta ce, "Shikenan Goggoji ta, a radon Allah ba zan iya haifar 'ya'yan biri ba." Su ko birarrukan kukan da Abulla ke yi ne ya firgita su, don haka suka shiga kuka. Wani ƙarami ne a cikinsu ya yi kan Abulle yana ƙoƙarin hawa jikinta. Habawa, ayar ta saki kururuwa sai da Taufik suka jiyo ta, duk ko da akwai tazara daga inda suke. Cikin sauri Taufik ya daka wa matar ta shiga da Abulla ɓangaren dabbobi tsawa. Don tunda suka fara wasan tsere da zakuna suke jin kukanta da kururuwarta. Duk irin magiyar da Taufik ya yi wa Fa'iz akan ya saka a fito da Abulle bai ko saurare shi ba. Sai da ta kalli Fa'iz ya ɗaga mata kai kafin ta kama hanyar inda Abulle take. Izuwa lokacin kuwa Abulle ta daɗe da suma. Don yanda ka san katifa birran nan suka samu, haka suka shiga hawa jikin Abulle. Wannan ya ja mata hannu, wannan ya ja mata ƙafa. Su a nasu tunanin wasa suke mata tunda sun ganta ƙarama. Cikin sassarfa Taufik ya ƙarasa inda take kwance a sume. Yana ƙoƙarin ɗaga ta, Fa'iz da ke bayansa ya saka hannunsa ya yi mata ɗaukar jarirai. Sai da ya yi tunanin suma ta yi, haka kawai ya ji baya son hasashensa ya zama gaskiya, don haka ya biyo su a baya. Kyakkyawar fuskarta da ta ɗan kumbura sakamakon kukan da ta yi ya zuba wa idanu. Kumburin ne ya ƙara mata kyau sosai ba kaɗan ba. Tashin motar ya yi bayan ya sanya ta a ciki suka shiga shi da Taufik, wanda tausayin Abulle ya hana shi cewa komai. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gida. Da kansa ya sake ɗaukar Abulle da ke soma har lokacin. Part ɗin Mom ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. "Subhanallahi, shi kenan ya kashe min Abulle. Ta mutu ba ta motsi, ƙur'anin Allah ba zan yarda ba." Goggoji da ke zaune tana surfawa Daddy da Mom faɗa tun da suka zo. Ta yi maganar tana fashewa da kuka lokaci guda. Ganin yadda Fa'iz ya shigo da Abulle, don ita duka tunaninta Abullen mutuwa ta yi. "Subhanallah son, lafiya kuwa? Me ke faruwa? Menene ya samu mamana?" Daddy ya yi maganar a ruɗe, yana ƙarasawa gurin da Fa'iz ya sauke Abulle. Mom da ita ma take a ruɗe, dabarar ɗauko ruwa ce ta faɗo mata. Cikin sauri ta shiga shafawa Abulle ruwan a fuska. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke lokaci ɗaya tana sakin kururuwa. "Wayyo Goggoji ta, ki zo ki cece ni. Hamma Fa'iza ya kawo ni, biri ya yi min ciki." Sautin kukanta Goggoji ta ƙara, cikin muryar kuka take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi shiru Abulle na. Daman na san ba ƙaunar ki Fa'izu yake yi ba." Saurin buɗe idanu Abulle ta yi jin muryar Goggoji. Aiko tana ganin ta ta shige jikinta. Irin rungumar da Abulle ta yi wa Goggoji tamkar ɗan da ya yi shekaru bai haɗu da uwarsa ba. Nan take suka shiga rera kuka. Abulle na yi, Goggoji na taya ta, tana kuma kwashe wa Fa'iz albarka. Duk irin bambakin da Mom da Daddy ke yi mata akan ta yi haƙuri ta daina kukan, amma bata saurare su ba. Shi dai Fa'iz yana tsaye a gurin yana kallon sarautar Allah.
Da ƙyar suka shawo kan Goggoji ta yi shiru, don ita uwar gayyar tuni baccin wahala ya ɗauke ta. Ƙur'anin Allah Mamman, ka kira 'yan sanda su kama Fa'izu tunda ya zama ɗanki da mashin. Goggoji ta yi maganar tana sake yin fici-fici da idanuwanta. Saura kaɗan Mum ta yi dariya. Sanin halin Goggoji ta daure, bata ba wa dariyar damar fita ba. Boss, gaskiya baka kyauta ba. Duk abin da yarinyar nan ta yi maka bai kamata ka yi mata wannan hukuncin ba. Taufik ya yi maganar yana gyara zamansa kan ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujerun falon Fa'iz. Kallon ƙasan ido Fa'iz ya yi masa, kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Ka san laifin da ta yi min ne?" Ya yi maganar cikin ƙasaitacciyar muryarsa mai kashe zuciyar 'yan mata har su faɗa kogin sansa. "Laifin me ta yi maka?" Ya yi maganar yana sauraron abin da zai faɗa. Don a ganinsa babu wani laifi da ƙaramar yarinya kamar wannan za ta yi masa ya yi mata irin wannan hukunci. Sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya ce, "Kamar ni yarinyar nan za ta sanya wa maganin gudawa? Sannan ta saka ni a gaba ta dinga yi min dariya? Har da cewa Hamma Fa'iza ka je ka yi wanka, a radon Allah jikinka warin kashi yake yi?" Ya yi maganar yana kwaikwayon muryar Abulle. Nan dai ya gaya masa dukkan abin da Abullen ta yi masa. Habawa tsabar dariya Taufik sai da cikinsa ya kulle. Shi kansa uban gayyar sai da ya yi murmushi. Don yanzu abin ya daina bashi haushi tun da ya rama. Bayan kwanaki 2, kwanan Goggoji 2 a Kebbi. A cikin kwanakin nan drama sosai aka sha tsakanin su Daɗi da Goggoji. Sai da Mom ta yi wa Abulla dabara. Ta ce wa Goggoji sai ta ƙare makaranta za ta koma ɗakin gari. Da yake ita ma Abullan ba ta son komawa, sai ta ɗauki fansar abin da Fa'iz ya yi mata. Dada bai kwana ba ya koma ɗakin gari. "Kawo min abinci na nan, don ni ba zan iya karya kumallo akan Danis ba, sai ka ce wata musaka." Cewar Goggoji da ke ƙoƙarin zama a kan lafiyayyen kafet ɗin da ke malale a tsakiyar falon Mom, wanda ke da uban laushi sai tashin ƙamshin turare yake yi. Amma wannan ƙamshin akwai daɗi. Goggoji da tunda ta fito falon take jin da daɗin ƙamshin turaren, ta yi maganar tana sake buɗe ƙofofin hancinta. "Allah kuwa mama, ni kaina ina jin daɗin ƙamshin turaren nan." Mom ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushin jin daɗi. Don abu ne mai matuƙar wahala Goggoji ta yaba abu idan ba abullanta ba. "Ai idan auren abulle na ya tashi sai kin saya mata." Goggoji ta yi maganar tana kai laumar soyayyen ƙwai bakinta. "Haba, ni kam da sai na ce kin canza turare ne, Mom?" Afnan ta yi maganar tana zama akan sofa mai cin mutum biyu. "Eh, ni da Hajiya Suwaiba muka yi oda a wajen Jiddatul Khair. Mom, don Allah ba nambar ta ni ma na haɗa ta da surukarki. Tun a harabar gidan nan nake jiyo ƙamshi." Taufik da ya shigo yi wa Mom sallama ya ji maganar da suke yi. Ya yi maganar yana ciro wayarsa. "Aikin ɓir in ji tusa. Yanzu kai Tofus, don ka ji na ce a saya wa abulle na shine zaka siya salon ya ƙare kafin abullen ta tashi aure?" Goggoji ta yi maganar tana yatsina bakin nata da yi shane-shane da mai. Dariya suka saki baki ɗayansu. Cikin dariya Afnan ta ce, "Ai ba sa ƙarewa Goggoji, tunda kasuwanci take yi. Duk sanda kika je za ki samu." "Auto, yanzu ne na ji batu." Nan take ta bashi lambar. "Yauwa, ai kuwa yau ɗin nan ba sai gobe ba zan yi oda." Dariya suka yi ganin mazarin da Taufik ke yi. "Dakata, ai namba biyu take amfani da shi." Mom ta yi maganar tana karanto masa ɗaya nambar. Sallama ya yi musu ya tafi, da ƙudurin yin odar turaren wuta har ma da sabulayen gyaran jiki kamar yadda ya ji Mom ta faɗa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.